Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Natasha ta bayyana cewa DSS sun ciro duk wata tattaunawa da suka yi da Akpabio daga cikin WhatsApp, kuma za ta sake shi a duniya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. DSS za su ciro duk wata tattaunawa da muka yi da Akpabio daga cikin WhatsApp ɗina, kuma zan sake shi a duniya. A hirar da Natasha ta yi a gidan talabijin na Rice TV, inda take bayyana karin wasu tuhume-tuhume da aka yi wa shugaban majalisar dattawa, Natasha ta ce ta samu kiran waya daga misalin ƙarfe 12:14 daga Sanata Bamidele. Ya fara yi mata magana cikin girmama ta da kasa da murya, kuma ta yarda tabbas yana cikin firgici. Ya ce mata idan kika masa sai shugaban majalisa ya sauka daga kan matsayinsa, a shirye yake yi haka. Sun yi wannan wayar na tsawon mintuna 2 ne kacal kafin wani kira ya kara shigowa da misalin ƙarfe 12:26. Tana dubawa sai ta ga Akpabio ne da kansa ya kira ta. Tana ɗagawa ya ce sarauniyar majalisa da kanta. Ya yi mata bayani game da irin ƙalubale da yake fuskanta a halin yanzu. Ya ce mata yanzu haka matarsa kusan kwana 2 kenan ko bacci bata yi ba saboda zarge, saboda zagi da cin mutunci da danginta suke mata duk a dalilinki. Sai ta ce a'a, ba dai a dalili na ba, sai dai a dalilinka. Ni fa ban tillasa ka ka yi min wannan bayani ba. Yanzu dai Natasha ta rage wa bawan Allah wuta, domin kuwa ta yi masa barazanan baiwa jami'ai damar fito da wata duk maganganu da suka yi da Akpabio domin wasawa a duniya.
Sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, Sanata Natasha, ta ce tana da cikakken shaida kan kalaman da ta yi kan shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Natasha ta bayyana hakan ne ta bakin lauyanta Victor Giwa. Ta bayyana hakan ne a matsayin martani ga kalaman matan Akpabio Noma ta yi. Matar Akpabio ta ce mijinta mutumin nagari ne kuma mai barkwanci, kuma ta yi nuni da cewa za ta ɗauki matakin shari'a akan Natasha. Sai dai a martaninta a ranar Asabar, lauya Giwa ya buƙaci matar Akpabio da ta kaucewa daga lamarin domin baiwa mijinta damar kare kansa, yana mai cewa abokiyar aikinsa tana da cikakken shaida za ta tabbatar da zarge-zargen. Ya shawarci matar Akpabio da cewa ki bar wa shugaban majalisar dattawa kare kansa domin kiyaye lafiyar kwakwalwarki da ta iyalanki. Ya jaddada cewa abokin aikinsa mai fafutukar kare hakkin ɗan adam ce wadda aka santa da kare hakkin mata a Najeriya. Abokiyar aiki na bata da sha'awar janyo ki cikin wannan matsala da ta shafi shugaban majalisar dattawa, kuma tana fatan ki kauce daga shiga cikin wannan.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.